وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da a Kawu Iliya da ke unguwar Gama, a wannan yammaci na wato 24 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 27 ga watan 8 shekara ta 2024 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Talata don dawowa karatunmu da muka tafi tun hutun babbar sallah, wanda a cikin wannan littafi namu mai suna Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Aziz, littafin da Abdulazim ibn Badawi ya rubuta, Allah ya masa rahma. Muna nan a babin da yake magana akan wato salatul kusuf, sallah ta kisfewar rana ko wata. Ko mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, wato hadisin Abu Musa al-Ash'ari da yake cewa khasafati shamsu, rana ta yi kusufi, ta yi rashin lafiya. Faqama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fazi'an yaksha an takuna sa'a. Manzala sallama sai tashi da gaggawa a razane, yana jin tsoron kar wannan ya zama shine ranar tashin alkiyama. Fatal masjid fa salla bi atwali qiyamin wa ruku'in wa sujudin ra'aytuhu qattu yaf'alu. Sai manzala sallama ya tashi ya kabbara sallah, yayi doguwar tsayuwa, yayi dogon ruku'u, yayi doguwar sujuda irin wanda ban taba ganin yayi ba irinsa. Wa qala, sai Annabi ya ce: hadhihi al-ayatu allati yursilu Allahu la takunu li mauti ahadin wala li hayati. Annabi sallama ya ce waɗannan ayoyi ne da Allah yake aiko su, ma'ana dan ya nuna wahadaniya da kaɗaitaka ta Allah, dan Allah ya razanar da al'umma su dawo kan hanyar daidai. Amma wannan ba sa kasancewa don mutuwar wani ko don rayuwar wani. Walakin yukhawifu Allahu biha ibada, sai dai Allah yana razanar da bayinsa ne da irin wannan jarrabawa din ta rashin lafiyar rana ko rashin lafiyar wata. Fa idza ra'aytum shay'an min dhalik, idan kun ga wani abu daga cikin wannan, ko rana ta kusufi ko wata ya kusufi, fafza'u ila dhikrillah, sai ku yi gaggawa ku zuwa ga ambatan Allah, wa du'a'ihi, da addu'o'in Allah, wastighfarihi, da neman gafarar Allah. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. To bayan mun karanta wannan hadisin a karatunmu na ƙarshe mun fassara, sai Malam Abdulazim ibn Badawi yake cewa wa zahiru qawlihi sallallahu alaihi wa sallam fafza'u, wato mun kalli zahirin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce fafza'u ila dhikrillahi wa du'a'ihi wastighfari, gaggawa zuwa ga ambaton Allah da roƙon Allah da kuma neman gafarar Allah. Lafazin fafza'u fi'ili amri ne, to wannan yana nuni ne alal wujubi, al wujub. Da haka duk lokacin da rana ta kusufi ko wata ya kusufi, wajibi ne mutane su je su sallar kisfewar rana ko sallar kisfewar wata. Muna ganewa? Wajibi ne, wajibi ne wannan. Amma wani irin wujub? Malam ya ce fatakunu salatul kusufi farda kifayatin, sallar kisfewar rana ko sallar kisfewar wata farilla ce amma kifaya. Saboda muna da farilla, muna da wajibi guda biyu, muna da fardu ainin, muna da kuma fardu, muna da fardu aini, muna da fardu kifa'i. Muna gane ha? Akwai fardu aini, akwai fardu kifa'i. Fardu aini shine abinda ya hau kan kowa da kowa, misali kamar sallah biyar. Yan sallah biyar, duk wanda ke cikin masallacin nan da duk wanda ke anguwan nan da duk wanda yake duniyan nan.
Wajibi ne kullum sai ya sallah na biyar. Ba za a ce dan suwa na sun yi sun ɗauke wa na ba. Mun gano nan? To ita wannan fardu kifaya ce. Tunda ita fardu kifaya ce, ita kuma fardu kifaya wajibi ne, amma wani yana iya ɗauke wani. Misali yanzu kamar sallar gawa, sai aka ce ga wani ya rasu a unguwar nan, mutanen unguwar nan kaddara mutum 100 ne, sai mutum 50 suka zo suka mai sallah, ko 20 ko 30 ko 60. Sauran da ba su ba suna da laifi? A'a, ba su da laifi, saboda wajibi ne na kifaya, wani yana ɗauke wani. Da haka waɗannan 50 da suka yi sun ɗauke wannan. Sai dai in bai bambancin yake, waɗanda suka yi suna da lada, waɗanda suka yi busu ba kuma ba su da lada, ba da zunubi, saboda waɗanda sun ɗauke musu. To haka ita ma sallar kusufi ma haka ya ce. Kama qala Abu Awana fi sahihi, kamar yadda Abu Awana ya faɗa a cikin ingantaccen littafinsa, ya ce bayanu wujubi salatil kusufi. Kaga bayanu wujubi kusufi salati, bayanin wajabtin sallar kusufi. Kaga haka Abu Awana ya fahimta. ثم ساق بعض الأحاديث الصحيحة في الأمر بها. Sai Abu Awana ya koro waɗansu hadisai ingantattu, wani sashe na waɗansu hadisai ingantattu wanda suke yin umarni da sallar kusufi din. Malam ya ce huwa zahiru sani Ibn Khuzaima fi sahihi fa innahu qala fihi. Wannan kuma shine irin abin da Ibn Khuzaima ya a cikin littafin sahihin sa shi ma. Yace babul amru bis salati inda kusufi shamsi wal qamar. Yace babi da yake umarni da yin sallah a yayin da aka samu kusufi na rana ko aka samu kusufi na wata. Wa zakara aidan ba'd al ahadith fil amri biha, shi ma dai ambaci waɗansu sashen hadisai da suke umarni da yin wannan sallah. To kaga idan mun kalli maganar Abdul Azim da dogaran da ya da Abu Awana da kuma Ibn Khuzaima da hadisan da suka yi umarni, to kaga wannan farilla ce, amma farilla ta kifaya, in wasu suka yi sun ɗauke wasu. قال الحافظ في الفتح، ابن حجر الأسقلاني أتكن فتح البارية: فالجمهور على أنها سنة مؤكدة. Sai dai jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan sallah ta kusufi sunna ce mu'akkada. Sai ce wa sarraha Abu Awana fi sahihi bi wujubiha wa lam arahu li ghairi. Yace amma Abu Awana a cikin littafin sa sahihin sa ya ce wajibi ne, sai dai banga wani wanda ya irin wannan magana irin tasa ba. Amma Abdul Azim ya kawo maganar kuma Ibn Khuzaima. Illa ma hukiya an Malik, sai dai abin da aka haikaito daga Imam Malik, annahu ajraha majral juma'a, ya tafiyar da ita matafiyar sallar juma'a. Wa naqala Az-Zayn ibn Munir an Abi Hanifa annahu awjabaha. Sai dai Az-Zayn ibn Munir ya nakalto daga Abu Hanifa cewa Abu Hanifa ma ya ce wajiba ce. Wa kaza naqala ba'd musannif al-hanafiyyati annaha wajiba. Haka waɗansu daga cikin wanda suka yi rubutu akan Hanafiya wato suka ce lalle wajiba ce. To da haka dai ko dai ta zama sunna mu'akkada ko kuma ta zama wajiba, amma wajib din ya zama wa alwajibul kifa'i. Muna gane ha? Salatul istisqa, sallar roƙon ruwa. In an rasa ruwa ana yin sallar roƙon ruwa, ana yin addu'a Allah ya kawo ruwa. Haka in ruwa ya yawa ma ana yin addu'a Allah ya janye ruwa. Domin wani bawan Allah ya zo, annabi yana huɗu ba, ya ce ya ma'aikin Allah, wato babu ruwa, dabbobi na mutuwa, gona na ƙaiƙashewa, ba kaza ba kaza. Manzala salama ya ɗaga hannu ya addu'a ya roƙi Allah ruwa. Mai riwayar hadisin ya ce manzala salama bai ajiye hannunsa ba daga wannan addu'ar sai da hadari mamako ya keto ko a kece da ruwa. Da aka kece da wannan ruwan ba a daina yin ruwan ba sai da aka yi sati guda. To haka ruwa kuma ya yawa. To sai ga wani mutum ya zo, ko dai shi wancan mutumin na farko ko kuma wani, ya ce ya ma'aikin Allah, a yi addu'a Allah ya janye ruwa, wato hanyoyi sun yanke, akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. To sannan manzala salama yi addu'a, ya ce ya Ubangiji a yi a bayan gari, a cikin rami, a cikin kaza, sai Allah ya amsa addu'arsa. Kaga ana yin addu'a dan a roƙi ruwa in babu, in ruwa yayi yawa ma kuma ana yin addu'a dan Allah ya janye ruwa. Mun gane wannan? Malam ya ce idan qata al-madaru wa ajdabat al-biladu, idan ruwa ya yanke gari ya bushe, istuhibba al-khuruj ila al-musalla, wato an so A fita zuwa ga musalla lil istisqa, dan yin sallar roƙon ruwa. Idan qata al mataru wa ajdabat al bilad ustuhibba al khuruj ila al musalla lil istisqa. Idan ruwa yanke, gari ya bushe, an so a fita zuwa ga musalla, bayan gari inda ake sallar idi, a je can dan ai sallah. Fa yusalli bihimul Imamu rakatayn, sai limami ya shiga gaba ya musu sallah raka'a biyu. A cikin sallah wa yukthiru min ad-du'a wal istighfari, zai dage da addu'a da neman gafarar Allah. Wa yuhawwilu rida'a, zai juya mayafinsa da ya zo da shi haka. Da ya zo da mayafinsa haka, to nan daman sai ya dawo hagu, nan hagun sai ya dawo baya, kaga an juya shi kenan. In dai dama ta dawo hagu, hagu ta dawo dama, to an juya shi. To shine wa yuhawwilu rida'a fa yaj'alu al-yamina 'ala ash-shimali. Me yake so a nuna? Kaskanta a gaban Allah. Domin sau da yawa Allah yana kawo jarabawa ne don kaskanta a gabansa. Muna gane ha? Walaqad arsalna ila umamin min qablik, walaqad arsalna ila umamin min qablik fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin, sai ce mai, illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum mai yadarra'un. Ma'ana Allah yana yin wannan ne dan mu je gaban sa mu kaskanta. In kaga bala'i ya zo, Allah so yake a kaskanta, a nuna ya isa. Falaula id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Me yasa lokacin da bala'in mu ya zo musu bus kaskanta a gaban mu ba? Duk wanda ya ga bala'i ya zo masa bai kaskanta a gaban Allah ba, matsalarsa guda biyu ce. Walakin qasat qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Ma'ana zuciya ce ta bushe, ayoyi ba sa tausasa ta, bala'i ma baya tausasa ta, sai har ta halaka gaba ɗaya. Matsala ta biyu kuma, shaidan yana ƙawata wa mutane abin da suke yi, suna ganin cewa daidai suke yi. Muna gane ha? An Abbad ibn Tamim an ammihi Abdullahi ibn Zaid qala, an karbo daga Abbad dan Tamim daga dan uwan mahaifinsa Abdullahi ibn Zaid. Qala, ya ce kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila al-musalla yastasqi. Manzala sallama ya fita zuwa ga musalla, filin sallah, yana roƙon Allah ruwa. Wastaqbala al-qibla, ya fuskanci al-qibla. Fa salla rakataini, sai salla raka'a biyu. Wa qalaba rida'a, daga nan sai juya mayafinsa da ya lulluɓe jikinsa, hagu ya koma dama. Qala Sufyanu, sai Sufyanu ya ce fa akhbarani al-Mas'udi an Abi Bakr qala ja'ala al-yamina 'ala al-shimal. Mas'udi yake cewa Abubakar ya ban labari manzo Allah mayafinsa da zai juya shi sai nan dama sai dawo da ita hagu, hagu sai dawo da ita dama, kaga an juya shi kenan. To haka ake sallar ruwa, raka'a biyu ce. Wa anhu qala ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama lamma kharaja yastasqi. Shi da Abdullahi ibn Zaid ya ce na gani lokacin da manzo sallama ya fita yana roƙon Allah ruwa, fa hawwala ila an-nasi dhahra, sai juya mutane bayansa. Ai da limami yana juya mutane bayansa ne. Lokacin da ka shiga gaba za ka yi sallah, mutane ina suke kalla? Bayanka. Ka juya musu baya kenan. Wastaqbala al-qiblata yad'u, ya fuskanci al-qibla yana addu'a. Thumma hawwala rida'a, sannan ya juya mayafinsa dama ya koma hagu kamar yadda sauran hadisi suka faɗa. Thumma salla lana rakatayn, sannan yayi mana sallah raka'a biyu. Jahara fihi ma bil qira'a, duka yana bayyana karatu. Muna gane? Yana bayyana karatu duka, sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce sallah ta roƙon ruwa. Da haka ana yin sallah idan rana ta rashin lafiya, ana yin sallah idan wata ya rashin lafiya, ana yin sallah idan kuma ana neman ruwa, kuma haka ana yin addu'ar Allah ya janye ruwa. Idan yayi yawa yana rushe gidaje, yana yanke hanya, yana lalata kayan gona. To daga nan gurin kuma sai a roƙi Allah, Allah ya janye ruwa. Dan wani sa'in ruwa yakan yi gyara, wani sa'in kuma ruwa yakan yi barna. Sannan rashin zuwansa kuma yakan haifar da barna. Kaga za a roƙi Allah, Allah ya kawo ruwa, wato ruwa mai albarka.
Gashi ruwa ne amma mai albarka, bai baya lalata komai. Amma in ruwa ya zo yana rushe hanya, yana rushe gidaje, yana rushe amfanin gona, sai a roƙi Allah kuma Allah ya janye wannan ruwan don waɗancan abubuwan su tsira. Allah ya sa mun fahimta. Sujudu tilawati, sujudu tilawati, sallar tilawa. In kana karatu, sorry, sujudar tilawa, akwai gurare da Alqur'ani da ake yin sujuda. To in ka zo gurin sai kai sujuda. Za mu ji yadda ake yin sujudar da abin da ake karanta in an yi sujuda din. Qala Ibn Hazm fil Muhalla, Ibn Hazm a cikin littafin Al-Muhalla bil Athar yana faɗa, yana cewa fil Qur'ani 14 sajada. A cikin Alqur'ani akwai sujuda guda nawa? 14. Awwaluha fi akhiri khatmati surati al-A'raf. Farkonta shine tana ƙarshen suratul A'raf. An gane? Thumma fi ra'di, akwai a cikin suratul Ra'di. Thumma fi Nahli, akwai a cikin suratul Nahl. Thumma fi Subhana, akwai a cikin Subhana, Isra'i kenan. Thumma fi Kaf Ha Ya Ain Sad, sannan akwai a cikin suratul Maryam. Thumma fil Hajji fil ula, sannan akwai a cikin suratul Hajji, guda biyu ne, to ta farko. Walaysa qurba akhiriha sajada, amma can kusa da ƙarshen ta babu sujuda a wajen. Thumma fil Furqani, thumma fil Namli, thumma fi Alif Lam Tanzil as-sajada, thumma fi Sad, thumma fi Hamim Fussilat, thumma fi Wan Najmi fi akhiriha, thumma fi Idha as-sama'u shaqqat عند قوله تعالى لا يسجدون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون، ثم في آخر اقرأ باسم ربك الذي خلق، shi ma na akwai sujuda fi akhiri ha ƙarshen ta, wasjudu waqtarib. To wannan su ne guraren da ake yin sujuda a cikin Alkur'ani ana karatu, guri 14. To sai malam ya ce hukumu sujudi. To ya hukuncin wannan sujuda yake? Shin wajibi ne ko mustahabbi? Kala sai ce walaysa sujudu fardan lakinnaha fadlun. Yin sujuda a gurin ba farilla ba ne, ba wajibi ba ne, falala ne, mustahabbi ne, an so in ka zo zaka samu lada. Wa yusjadu laha fi salati al-faridati wat tatawwu'i. Wannan sujudar ana yin su ko da a cikin sallah ce ta farilla ko cikin sallar nafila. In ka zo sai kai sujuda, ana yi. Wa fi ghairi salati fi kulli waqtin. Haka in karatu kawai kake, ba sallah kake ba, to kowane lokaci kake karatun zaka yi wannan sujudar idan ka so. Wa inda tulu'i shamsi wa gurubiha wa istiwa'iha. Kaga lokacin da rana take fitowa tana jajan na, ai ba a sallah, amma zaka iya yin wannan sujuda din. Lokacin take faɗuwa ta jajajan nan ba a sallah, amma zaka iya wannan sujuda din. Sannan lokacin da rana take a tsakiya ma ai ba a sallah, to zaka iya sujuda a wannan lokacin. Ila alqiblati wa ila ghairi alqibla. Kuma zaka yi sujuda inda ta tilawa ce, ka iya kallon alqibla, ka iya kallon ma inda ba alqibla ba. Ai fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Wa ala taharatin wa ala ghairi taharatin. Ha ko kana da alwala ko ba kana da alwala, zaka yi wannan sujuda ta tilawa. Qultu, kaga wacce magana ta Ibn Hazm ce. To shi kuma Abdul Azim Ibn Badawi sai ya ce, ka gane? Abdul Azim Ibn Badawi sai ya ce amma kaunuhu fadlan la fardan, amma yin sujuda tilawa ta zama falala ce, an so ne kayi, amma ba farilla ba ne. To me dalili? Sai ce fali annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qara'a wan najmi fasajada fiha. Wata rana manzo sallama ya karanta wan najmi, da ya zo gurin sujuda a cikin wan najmi sai ya sujuda. Muna gane ha? Wa qara'aha alaihi Zaid ibn Thabit falam yasjud fiha. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama an karanta, Zaid ibn Thabit ya karanta masa wan najmi, aka zo gurin sujudar kuma bai yi ba. Li bayanil jawaz, kaga yayi haka ne dan yi ma bayanin ya halatta ayi, amma in baka yi baka yi laifi ba. Kama zakarahu al-hafiz fil Fath, kamar yadda Hafiz Ibn Hajar ya ambaci wannan magana a cikin Fathul Bari. Lala muna gane da aka yin sujudar mustahabbi ne, in kai zaka samu lada, in baka yi ba fa babu alaiki, na haka ba wajibi ba ne. Qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yake cewa a cikin Muhalla mujalladin ta na 5 shafi na 111, ya ce wa amma sujuduha ala ghairi wudu'in wa ila ghairi al-qibla.
Kaifa ma yumkinu fa li'annaha laysat salatan. Yace amma kaga a ce ayi sujudar karatun Qur'ani ko kalli alqibla ko kalli alqibla, muna gane ha? Ko kayi ta da alwala ko ba alwala, to ya haka ba zai kasance ba? Hakan zai kasance ne saboda me? Ai ba sallah bace, sujuda ce, ba sallah bace. Waqad qala alaihi salatu waqad qala alaihi salam salatul laili wan nahari mathna mathna. Allah sa kun fahimci me yake nufi. Yace sallar dare da rana, in ji Annabi sallama, ya ce raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu. Yace wannan sujuda ko raka'a ɗaya bata kai balle ta je biyu, na haka ba sallah bace. An gane? Fama kana aqalla min rak'ataini falaysa salatan. Duk abin da bai kai raka'a biyu ba to ba sallah ba ne. Illa an ya'tiya, dan wani zai ce to ya kuma wutri? Muna gane? Ai wutri ya halatta ai raka'a ɗaya ko? Ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta kai wutri raka'a ɗaya, shikenan yayi. To amma shi sa sai wannan togaciyar ya ce illa an ya'tiya nassun bi annahu salatun, sai dai in nassi ya zo ya ce ƙasa da raka'a ɗaya sallah ce. Da Allah kun gane? Abin da malai yake so ya ce, in dai sallah bata kai raka'a biyu ba, ba sunanta sallah ba. Yace sai dai in nassi ya zo ya kira wannan abin da yake ƙasa da raka'a biyu ya kira shi da sallah, to ya zama sallah. A ƙarƙashin wannan istisna'in za ka fahimci cewa ai wuturi nassi ya tabbatar da cewa sallah ne, da haka sallah ne. To bayan wuturi duk wani abu wanda nassi bai zo ya ce sallah ba ne, to ba sallah ba ne. Ma'ana Annabi sallah bai kira sujudu tilawa da sallah ba, na haka sujudu tilawa ba sallah bace. Zaka iya in kana da alwala ko in baka da alwala, zaka iya kallon alƙibla ko kuma ba kallon alƙibla ba. Saboda me? Ai duk inda ka kalla ma Allah yana gurin. Fa aina ma tuwallu walillahi al-mashriq wal maghrib, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. An gane abin da yake nufi ko? Kaga nan ma sai ce ka raka'atil khawfi wal witri wa sanatil janazati wala nasa fi anna sajadata tilawati salatun. Yace misali ka kamar sallar tsoro ana yin raka'a daidai, amma me ya kira ta da sallah? Nassi ne. Sallar wutri nassi ne kira ta da raka'a ɗaya. Sallar jana'iza nassi ne kira ta da sallah. Amma sujudu tilawa akwai nassin da ya ce ya kira ta da sallah? Babu. To da haka asali sallah sai ta kai raka'a biyu take zama sallah. In ba ta kai raka'a biyu ba, ba sallah ba ce. Shine wannan, shine general rule, wannan shine asali. Amma in an samu nassi na aya ko na hadisi ya kira wata sallah da take ƙasa da raka'a biyu ya kira ta da sallah, to ita ma sallah ce. Wannan na fahimtar da mu cewa in ba a samu nassi da ya kira da wani abu na sallah da yake ƙasa da raka'a biyu ba sallah, to ba sallah ba ne. Shi sa sallar tsoro da ake raka'a ɗaya nassi ne ya kira ta da sallah. Sallar wutri da ake kiranta sallah nassi ne ya kira ta da sallah. Sallar jana'iza nassi ne ya kira ta da sallah. Amma sujudu tilawa ba inda Allah ya kira ta da sallah, ba inda annabin sai ya kira ta da sallah. Da haka zaka iya yi ko ka kalli alƙibla ko ba alƙibla ba, zaka iya yi ko kana da alwala ko baka da alwala. Mun gane da ake yin ta? Fadluhu, fadlar sallar wato a falalar abin nan sujudi tilawa, falalar sujuda. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza qara ibnu adam as-sajdata fasajada i'tazala ash-shaytanu yafki yaqul. Idan kamar yadda cikin hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dan adam ya karanta sujuda, kana cewa wasjud waqtarib, muna gane ha? Ko walillahi yasjudu man fis samawati wa man fil ard, karanta ka je ƙarshe sai kai sujuda. To dan adam yana yin wannan sujuda sai dan ya zare daga cikin mutane ya juya ya tafi yana kuka, yana cewa ya waila, ya kai cona.
Umira bis sujudi fasajada falahu aljanna. Yace ga dan adam an yi mai umarni da sujuda, yayi sujuda, aljanna ta tabbata a gare shi. Wa umirtu bis sujudi fa asaitu faliyan nar. Ni kuma an umarce ni da yin sujuda, na saba, na ƙi, faliyan nar, da haka wuta ta tabbata a gare ni. Hadisin Muslim. Me falala a nan gurin shine ashe sujuda tana kai mutum ne zuwa ga aljanna. Shi sa ake son mutum ya yawaita sujuda, ka yawaita yin sallah. Mu ringa kula da rawatib, mu ringa kula da sallar duha, mu ringa tashi muna sallah cikin dare, sujudan mu ta yawa, saboda duk lokacin da kai sujuda ka ƙara kusanci ga Allah, ka ƙara kusanci da aljanna. Kullum ya zama kana cikin yin sujuda, tun daga shi yana takaici. An ce da ɗan adam ya sujuda yayi, amma shi da aka ce sai ki. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wani gurin fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi. Allah ya tambaye shi, me yasa baka yi sujuda ba yayin da na umarce ka? Sai ce abin da yasa bai yi ba, ya fi shaidan, ya fi annabi Adam alkhairi. Ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta kai ne, shi kuma kai shi da me? Da yumbu. Shi sa nan gurin malaman tafsiri suna ba shaidan wata amsa mai banƙaye. Suka ce shi tunanin shaidan wuta ta fi ƙasa, shine tunaninsa. Kuma haka za ka samu duk mutumin da yake da girman kai da alfahari da wani abu, to gani yake abin da yake da shi shine yafi. Misali yanzu in ka ɗauko mai kuɗi, gani yake kuɗi ya fi komai. In ka ɗauko mai mulki, gani yake mulki ya fi komai. Shi sa shi ma shaidan da aka yi shi da wuta sai ke ganin wuta ai tafi ƙasa. Amma sai malaman tafsiri suka ce, na daga cikin su Muhammadu Aminu Shinkiti, cewa abin da za mu gane wanda ya fi shine mu kalli ɗabi'ar ƙasa, mu kalli ɗabi'ar wuta. Wuta in ta shigo gida za ta ƙone gidan, za ta ƙone kayan gidan, za ta ƙone mutanen gidan. In ta shiga gona za ta ƙone amfanin gona. Ita wuta duk inda ta shiga ɓarna take. Wannan shine ɗabi'ar wuta, ɓarna. Amma ita kuma ƙasa ɗabi'ar ta amfanarwa. Ƙasa da ita kake gina gidan da za ka je ka rufa kanka asiri, ka shiga gidan ka yi duk abin da za ka yi, ka shiga banɗaki gidan zai rufa ma asiri, ba wanda zai ganka. Ka yi mu'amala aure da iyalanka, gidan zai rufa ma asiri, ba wanda zai ganka. Ka ci baka ci ba, gidan zai rufa ma asiri, ba wanda zai gane ka. Sannan hatta gurin ibadaka, ƙasansa zuwa sama duka ƙasa ce da ita kake amfani ka yi ibada. Da wuta za ta ƙone ka ka mutu, to ƙasa ce za ta karɓe ka, ta mutunta ka, ta lulluɓe ka, ba wanda zai ganka. Sai suka ce to kalla, ƙasa ta fi wuta. Kuma sai suka ce duk mutumin da yake jiji da kai da girman kai, to abin da yake da shi ne yake ganin yafi na kowa. Shi sa za ga lokacin da Bilkisa, wannan matar da Allah ya ambata mana cikin Suratun Namli, da malaman tafsiri suke ta sunanta Bilkisa, ai lokacin da Annabi Suleiman ya aika mata da wasiƙar cewa ta zo ta musulunta, da haka da ta tashi sai ta kira jarumai da kwamandanta na yaƙi da kuma ta ba su shawara. Su kuma suka yi magana suka ce mu ma abota ƙarfi ne ko mun iya yaƙi. Amma suka ce wal amru ilayki fanzuri ma za ta amurin, al'amarin yana hannunki, ki faɗi me yake so a yi, mu je mu yaƙi Annabi Suleiman ko mu yaya? Ta ce haka ku yaƙe shi. Ai ka'idar shine innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Da haka masu mulki in suka zo gari, kaga Annabi Suleiman yana da mulki, tace masu mulki in suka zo gari to so suke kaskantar da duk wani mai ɗaukaka, su mai da mutanen garin kaskantattu, kuma haka za su ringa yi. To da haka da wannan ɗabi'ar tata sai ta ga me ya kamata ta yi. Ba yaƙa Annabi Suleiman ya kamata ta yi ba, kamata yi ta ba shi kuɗi.
Kuma wannan shine matakin farko na masu mulki. In kana bayanin ɓarnarsu da abin da suke yi na ba daidai ba, to babban abin da za su fara yi shine su baka kuɗi. Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin fanadiratun bima yarji'ul mursalun. Tace bari zan ba su wata kyauta, zan aika mai da wata kyauta, zan ga ɗauki ansa waɗanda na aika zuwa gurin shi za su dawo. Aka je aka yi wa Annabi Suleiman dukiya, ana kai mai sai ya ce atumidunani bi malin, ni za ku cika ido da kuɗi, ni za ku kawo kuɗi? Sai ya ce fa ma atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bi hadiyatikum tafrahun. Abinda Allah ya bani ya fi abin da Allah ya baku, ku da dukiyar ku kuke alfahari, ni kuma ina da musulunci, ina da imani, ina da tsoron Allah. To me wanda yake so nawa? Duk wani abu da mutum yake ji da shi, abin da ya fi komai shine tsoron Allah. Mai mulkin da bai da tsoron Allah, mara mulki mai tsoron Allah ya fi shi. Mai dukiyar da bai da tsoron Allah, talaka mai tsoron Allah ya fi shi. Mai ilimin da bai da tsoron Allah, mara ilimin da yake da tsoron Allah ya fi shi. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun kabir. Ya ku mutane, mu muka halice ku maza da mata, sannan muka sanya ku jama'a jama'a da kabila kabila, yanki yanki da kabila kabila. Me yasa? Lita'arafu, dan kowa ya san dangantakarsa. Wannan ya san iyayensa da ƴan uwansa, wannan ya san iyayensa da ƴan uwansa, ni na san iyayena da ƴan uwana. Shi sa Allah ya mana wannan halitta lita'arafu, dan mu san juna. Sai Allah ya ce shi matsayi a gurinsa, in kana so ka samu matsayi a gurin Allah, ba mulki za ka yi ba, ba kuɗi za ka samu ba, ba tsabagen ilimin ka ba ne, ba kyan halittar ka ba ne, ba dangin ka ba ne. Kawai inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi kowa girma da kima da daraja a gurin Allah, wanda ya fi jin tsoron Allah. To kalli wannan, wannan zai baka fahimtar cewa ashe ba a alfahari da wata nasaba, ba a alfahari da wata kabila, ba wata kabila da tafi wata kabila sai da tsoron Allah. Balarabe bai fi Bahaushe ba, wanda ya fi tsoron Allah tsakanin Balarabe da Bahaushe shine ya fi kima, ya fi daraja. Wanda ya fi kima tsakanin Bahaushe da Inyamuri, wanda ya fi jin tsoron Allah shine ya fi kima. Tsakanin Bayarabe da Babarbare, ba wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi jin tsoron Allah. Baturen Ingila bai fi Bahaushen Najeriya kima ba sai da mai, sai da tsoron Allah. Duk wani abu da muke ganin wane ya fi wane, wannan ba shine fifiko ba, a'a, tsoron Allah. Shi yasa za ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya tarar da Larabawa suna faɗan ƙabilanci, suna faɗa akan mace, suna faɗa akan kaza. Manzala sai salama sai nuna musu ga abin da za su yi riko da shi. In suka yi riko da shi, shine abin da Allah yake so su yi riko da shi, amma ba ƙabilanci ba, ba yare ba, ba matsayi ba. Sai ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Igiyar Allah za ku riko da ita gaba ɗayan ku, ku yadda ku rarraba. Har ma ya tuna musu lokacin da suke faɗa akan kabilanci da waɗansu abubuwa da bai dace ba, sai ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ku tuna yayin da kuke maƙiyan juna, kila akan kabilanci, musamman ma akan kabilanci, Aus da Khazraj, waɗannan suna ganin sun fi wannan. Allah ce ku tuna ni'imar Allah a gare ku lokacin da kuke maƙiya, saboda ku da alfahari da kabilanci da faɗan kabilanci da faɗan yanki yanki, musulunci ya zo ya uniting ku, ya haɗa ku, kuka daina wannan, kuka da ƙarƙashin musulunci. To wannan ba ni'ima ba ce? To ku tuna wannan ni'imar a yayin da ku kasance maƙiyan juna, amma sai Allah ya haɗa zukatanku akan musulunci. Da ya haɗa, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka zama saboda ni'imar Allah sai kuka zama ƴan uwan juna. Amma kafin ku zama kuna faɗan ƙabilanci, kuna faɗan wannan Balarabin ya fi wannan, ko kai faɗan Hausa da Fulani, ko kai faɗan kaza da kaza na ƙabilanci. To duk masu yin wannan sai ce kuntum ala shafa hufratin minan nar. A lokacin kun kasance kuna gaba da ramin wutar jahannama, amma fa anqadhakum minha, Sai Allah ya ceto ku daga musulmi, daga wannan fada, daga wannan bakin rami. To kuma yanzu wannan fadan da kake gani na kabilanci shine fadan da ake so a ziga musulmi su yi shi. A ce Bahaushe ya zalunci Bafulatani ko Bafulatani ya zalunci Bahaushe. Yanzu idan kana so ka raba kanka da Fulani, in kai Bahaushe ne ya za ka yi? In kana so ka raba kanka da Hausa, in kai Bafulatani ne kuma ya za ka yi? Wani za gan shi Bahaushe ne, matarsa Bafulatana, kaga 'ya'yansa sun zama Hausa Fulani. Kaga irin wannan yaran da suka fito tsakanin uwa Bafulatana, uba Bahaushe, sai mutum ya fara yakar kansa, dan rabinsa Bafulatani ne, rabinsa Bahaushe. Muna gane ha? Ko kuma kai da kaje ka aure Bafulatana, mutanen da zaka fara yaƙa in haka ne sai ka fara yaƙar sirikanka. Eh mana. To amma Allah bai yarda da wannan ba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi cikin hadisin Muslim ya ce duk wanda ya kasance yana yin fada akan kabilanci ko yana taimakon kabilanci, in aka kashe shi a cikin wannan fadan, to kisan da aka mai an mai kisa ne na jahiliya, ba inda zai je sai wuta. Shi sa mu musulunci abin da yana mana bambanci kawai shine imani, amma ba ruwanmu da yaranka. Duk yare ɗaya ne, ba yaren da ya fi kowane yare. Wanda ya fi kima da daraja shine wa wanda ya zanto cewa ya fi jin tsoron Allah. Amma kar ka yadda kai a sa ma wata aƙida. Shi sa za ga iya daga cikin makircin da aka mana muka kasa ganewa. Yanzu kaga wannan banditirin da ake yi, wallahi tsararren abu ne, shiri ne don a karya mutanen arewa. Ka dubi wani sharri yanzu, waɗanda suke jeji suna kama mutane Fulani ne, haka ne ko? Waɗanda ake sawa 'yan sa kai kuma wanda suke yaƙar waɗancan kuma sai ga an sa Hausawa. Da haka waɗancan su waɗannan mugunta, waɗannan su waɗannan mugunta, kaga su ake daga ƙarshe na cikin gari su ma su ɗauka. Kuma wani abu da ake shine in an yi zaluncin sai an yi rikodin an sako duniya ta gani. Duk ba wani abu ne, so ake bayan kama ku da ake a jeji, ana karɓar kuɗinku, ana kashe ku, ana azabtar da ku, kuma sannan a zo a nuna muku hanyar da za ku je ku ringa yaƙar juna ma a cikin gari. Na ƙasar nan ba abin da suke buƙata sai addu'a. Hatsarin da ke cikin ƙasar nan yayi yawa. Abin da sa ga talaka sun fi damuwa da harkar yunwa saboda ta yau da gobe ce, kuma saboda da yawan mutane ba a kama su a jeji ba, ba a kama ɗan uwansu ba, ba su ga bala'in da ake sha ba. Amma insecurity shine matsala ta ƙarshe. Da za a daina wannan insecurity fa, shi hana noma, shi hana kiwo, shi hana duk wani hanyar neman abinci da ake a gonaki da kuma dazuka. To kuma shi ya zo ya haifar da yunwa, kuma gashi an ƙara da matsin tattalin arziki. Allah shi da mu. Ma ya ƙulu idza sajad, idan mutum ya yi sujudar tilawa ga abin da zai faɗa, abin da zai faɗa idan ya yi sujudar tilawa. Ana Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi sujudi alqur'ani bil layli yaqulu fi sajdati miraran sajada wajhi lilladhi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basara bihawlihi wa quwwati. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan Tirmidhi. Wannan hadisin na Aisha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yaqulu fi sujudil qur'ani bil laili, na ji yana faɗa, ya kasance yana faɗa a cikin sujudar tilawa alqur'ani a cikin dare. Yana karatun qur'ani ya zo kan sujuda, tace ta ji abin da yake faɗa. Yaqulu fi sajadati miraran, yana faɗa a cikin sujuda akai akai. Me yake cewa? Sajada wajhi lilladhi khalaqa, fuskata ta yi sujuda ga wanda ya halicce ta, wa kenan? Shine Allah. Wa shaqqa sam'ahu wa basara, kuma Allah ne shine ya tsaga wannan fuskar, kunnuwanta da idanuwanta, ma'ana jinta da ganinta. Allah ne a cikin kai ya tsaga ma kunnuwa, kuma Allah shi ya tsaga ma idanuwa. Wannan din ni'ima ce. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Sai ya ce bi haulihi wa quwwati, Allah yayi wannan ne da ikonsa da kuma ƙarfinsa.
Da dabararsa da ƙarfinsa Allah ya wannan. Kaga lalle Allah ya zama gwani. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. To ana faɗa wannan in kai sujuda kace sajada wajhi lilladhi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basara bi hawlihi wa quwwati. Ana karanta wannan a cikin sujudu tilawa, ina fatan mun gane. Wa an Ali radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idha sajada qal. An karbo daga Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lalle annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi sujuda yana cewa Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Ya Ubangiji, gare ka ne sujuda, wannan sujuda dan kai na yi ta, ba a yi sujuda ga kowa sai ga Allah. Ba a yi wa shehi sujuda, don da ya yi wa shehi sujuda to yayi kuskure. Yace wa bika amantu, da kai ne ne imani, wa bika wa laka aslamtu, kuma gare ka ne mika wuya. Anta rabbi, ya Ubangiji kai ne Ubangiji na. Sajada wajhi lilladhi shaqqa sam'ahu wa basara, fuskata ta yi sujuda ga wanda ya tsaga mata ji ya tsaga mata gani. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, sunan Allah ya albarkatu, ahsanul khaliqin, wanda ya fi kowa iya halitta. Ba wanda yake Allah iya halitta, ba wanda yake Allah iya halitta. To wannan su ne abin da ake karantawa, shi ake karanta a sujudi tilawa. Ko da ya karanta sajada wajhi lilladhi khalaqa wa shaqqa sam'ahu wa basara bi hawlihi wa quwwati. In ka sujuda sai karanta wannan, ko karanta Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhi anta rabbi, anta rabbi, sajada wajhi lilladhi shaqqa sam'ahu wa basara, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan su ake karanta a sujudi tilawa. Wa an ibn Abbas, wannan hadisi na makaranta na Sayyidina Ali yana cikin Sunan Ibn Majah da Sunan Tirmidhi. Wa an Ibn Abbas qala, an karbo daga Abdullahi dan Abbas ma ya ce kuntu inda an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fatahu rajulun faqala. Ina wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wani mutum ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce inni ra'aytu al-barihata fima yara an-na'imu ka'anni usalli ila asli shajaratin. Yace je da daddare fa na gani a mafarki irin abin da mai bacci yake gama na yi mafarki kamar gani ina sallah a ƙarƙashin wata bishiya. Fa qara'atu sajadata fasajadtu. A cikin karatun da nake da sallah sai na karanta wajen sujuda, da haka sai dai sujuda. Yace fasajadati shajaratu li sujudi, kawai sai na ga wannan bishiyar a mafarkin ta yi sujuda saboda sujudar da na yi. Fasami'tuha taqulu, sai na ji wannan bishiyar da ta yi sujuda tana cewa Allahumma hatut anni biha wizra, ya Ubangiji wannan sujudar da na yi wato ka shafe mun zunubaina da ita. Waktub li biha ajra, ya Ubangiji ka rubuta min lada saboda wannan sujudar da na yi. Waj'alha li indaka zukra, sannan ka ajiye mun ka sanya mun ita zama tattali a gare ka ya Allah, da zan samu a ranar alkiyama. Qala ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi, sai na ga manzon Allah sallama qara'a as-sajadata fasajada, sai na ga manzon Allah ya karanta wajen sujuda, kawai sai na ga ya sujada. Da ya sujuda fa sami'tuhu yaqulu fi sujudi, sai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin sujudarsa mithla alladhi akhbarahu ar-rajul an qawli ash-shajara, wato irin abin da waccan bishiyar take faɗa, sai na ji kawai manzon Allah yana faɗa sa a cikin sujuda. Kaga wannan ya zama sunna shi ma. To wannan su ne addu'o'i guda uku da ake karantawa a yayin sujuda alqur'ani a wurare 14 kamar yadda na lissafa. Mu dinga ƙoƙari muna ɗabbaka irin wannan sunnonin. Muna gane? Mu dinga ƙoƙari muna ɗabbaka irin wannan sunnonin, kuma muna sanin me Qur'ani yake ciki. Kullun yana daga cikin abin da yake da takaici, sai ga mutum yana kiransa Ahlus sunna amma bai da alaka da Qur'ani. Bai da alaka da Qur'ani, ko da ta ya ɗauko ya karanta izu ɗaya kullum ba shi da wannan alaka. To kaga wannan ai wace irin sunna ce ba a ta'ammuli da Alqur'ani? Wai wani ya ce idza kunta fi hammin wa gammin wa karbatin faqra kitaballahi tanju min alhammi. Muna gane ha?
In ka kasance a cikin damuwa da baƙin ciki da yanayi mara kyau, in kana so ka fita, faqra kitaballah, ka karanta littafin Allah, tanju min alhami, sai ka fita daga dukkan wata damuwa. Haka magabata suke, in suna damuwa sai su dage da karatun Alqur'ani, sai ga tuni damuwa ta yaye. Muna gane ha? Saboda a cikin Alqur'ani akwai abubuwa da yawa da suke yaye mutum damuwa. Kullum nakan yi ƙoƙari a wannan gaban na ba da misali da Annabi Yunus. Annabi Yunus ya yi mutanensa wa'azi, da yawan su suka ƙi karɓar gaskiya, ya yi fushi ya bar garin. Da ya je ya hau kwale-kwale zai tafi, to kwale-kwalen nan sai ya nauyi kamar yadda masu tarihi suke faɗa. Da kwale-kwalen ya nauyi sai aka ce sai an yi ƙuri'a an ajiye mutum ɗaya, in ba haka ba za mu dilmiye. Ana ƙuri'a sai Annabi Yunus ya ɗauko faɗa ruwa, da haka suka yi sadaka da shi suka iya faɗa. Yana faɗa ya zarce cikin kifi kuma. To daga nan Annabi Nuhu sai annabi wannan Yunus ya rinka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To yana cikin kifin nan sai Allah ya fitar da shi, yana tasbihi sai Allah ya fitar da shi. Shine Allah ya ba mu labari ya ce wa inna Yunus laminal mursalin id abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Sai Allah ya ce falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yubasun. Ba dan ya kasance daga cikin masu tasbihi ba da ya zauna a cikin kifin nan har tashin alkiyama. Amma fa nabaznahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun fa amanu famatta'nahum ila hin. Da haka Allah ya tsiratar da shi. To wannan la ilaha illa anta tana cikin Alqur'ani. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Sai Allah ya ce muka amsa masa muka tsiratar da shi, fanajjaynahu min al-gam. Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa, sai muka tsiratar da shi daga cikin damuwa. To amma wannan Qur'anin mun kaurace masa. Kai abun takaici ma sai ga malami da zai iya sa kujera da tebur ya karantar da mutane, to bai da alaka da Qur'ani. Da ayar da zai ja sai ya mata rauni, ba zai karanta daidai ba. Duk ayar da zai ja to sai ya lalata ta. Kuma wannan me yake nunawa? Rashin alaka. Baka da alaka da Alqur'ani. Kuma shi Alqur'ani dole fa sai ka samu wanda ya iya, ka koya daga bakinsa. Akwai abubuwan da ka'idar Larabci kadai ba ta sa ka fahimci inda za a karanta nan gurin. Babu. Shi sa za ga wani ya zo sai ya ce ma bi isal ismul fusuku. Kaga wannan ai da gani ba malami ba ne koya mai. Kawai ya ɗauka da Hafsu da Warshu akwai bambanci ne. Bi isal ismul fusuku ba'da al iman, haka za a karanta. Amma ya ga mutum ya karanta ko ya ce ma ituni bi kitabin, ituni zai ce ma, ba haka ake karanta ba. Akwai guraren da an ce karanta, idan ba malami ka kalli bakinsa ya karanta ma ba, akwai matsala, akwai matsala. Amma sai ga malami bai da alaka da Qur'ani, malami duk aya sai ya lalata ta. Wanda ma Larabci ka lalata wani abu ne daban, amma aya Alqur'ani ka ringa faɗar ta yadda kaga dama. Manzala sai salama sai da mala'ika Jibril ya zo ya karanta masa Qur'ani. Kullum a Ramadan suna darasin Alqur'ani. Kai waye malamin ka na Alqur'ani? Wace makarantar Qur'ani kake zuwa? Akalla kana malami a ce kayi biye, amma biye mai kwari, a ce duk inda aka biya ma ka haddace amma ba ka riƙe tilawa, duk inda aka biya ma ka haddace, to za ka samu waɗansu ayoyi sun ma rauni, wato sun ma laushi, wasu kuma za ka riƙe su daga wannan lokacin. Duk inda za ka karanta ba sai ka kalla ba, kana zuwa gurin ka san me za ka karanta. Amma magabata kullum wani za ka ji an ce mai sai da ya haddace Qur'ani ya fara neman ilimi, sai da ya haddace Qur'ani ya shiga cikin ilimi. Amma kai baka da alaka da wannan. To wace malanta za a ba Qur'ani? Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne da Allah sa su a cikin kirazan wanda aka ba ilimi. Ba wanda zai zama malami ba tare da yana da alaka da Alqur'ani ba. In kaga mutum bai da alaka da Alqur'ani ya zama malami, to sai dai zama malamin jahilai. Sai dai malamin jahilai bai sani ba, Su ma ba sani ba, kawai su dinga dukan shaku. Kuma da wannan yan bid'a suka yi da yawan su suka yi fice. Haka suka fice. Kaga mutum yana karanta Qur'ani yadda ya ga dama. To dole sai ka yi malami. Ko shekarar ka 50 sai ka je gaban malami ya koya ma Qur'ani sannan zaka iya. Ko shekarar ka 50. To kaga yana da kyau mu kiyaye. Ya zama kullum muna da alaka da Alqur'ani. Kullum ka ringa bincika kanka, wai yau na yi karatun Qur'ani ko ban yi ba? Wai yau a ce ma ga wata sana'a kullum zaka samu 20,000 ko 30,000 kullum ne. Na Allah, akwai da zaka yi fashi? Akwai da zaka yi fashi? Ko ba lafiya wani sai ya daure ya je. To abin da zaka samu a Qur'ani ya ninninka wannan. Shi sa wallahi kullum nake ga ɗalibai cewa ko ka haddace Alƙur'ani, kaga gardanan da kake ganin su, kana ganin kamar ba da tajwidi, ka zauna a gurin su, akwai ilimi a wajen su. Gardawan nan suna nan da wani tarin ilimi na musamman. Kai kana ganin kamar ba wani abu ne, ilimi ne. Gardi ne zai ce ma abu kaza kaza ne a Qur'ani, amma wanda ba gardi ba za a iya faɗa. Yanzu tambaye ku nace faman azlamu da waman azlamu nawa ne? To kan ma ku faɗi nawa ne, wanne fi yawa a ganin ka? Da faman azlamu da waman azlamu a Qur'ani, wanne fi yawa? Na'am, wanne fi yawa? Faman azlamu ya fi yawa. Ka gani ko? Kaga matsalar. Na baka assignment, ka je ka duba. Ni kuma na ce ba shi ya fi yawa ba, amma je ka duba. Gardi ne shi zai kalle ka ya ce ma hunalika guda tara ce a Qur'ani. Hunalika tara ce, ba za ka kawo ta 10 ba. Wai gardi ne zai ce ma innal ladina amanu a Qur'ani wa amilu salihati, in dai innal ladina amanu wa amilu salihati ce to 10 ce. Wal ladina amanu wa amilu salihati kuma guda nawa ce? 11. Sannan illal ladina amanu wa amilu salihati a cikin Qur'ani kuma guda biyar ne. To zaka samu wannan ilimin a gurin su. Zaka same suna da harji, suna da gigari. Ka koyi harji, ka koyi gigari. Gigari shine wannan sandan da suke yi. Yanzu kamar wa min ayatihi, in kana so ka riƙe, sai su ce ma a aka mayu'a. Wa min ayati an khalaqakum min turab shine a na farko. Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha shine na biyu. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Sai wa min ayatihi manamukum bil layli. Sai wa min ayatihi yurikumul barqa. Sai wa min ayatihi an taquma as-sama'u wal ardu bi amri. Aka gardi za su lissafa masu. A ilahun ma Allah su ce ma ba bakataku. Wannan digi gare ne. Rijalun mai rufa su ce ma yayu la samumi. Wannan innal ladina amanu su ce ma wa ya wa ikasa la la la'u. Aka asirin gama. Naka in ba dole ne kana malami a ga cewa lalle kana da alaka da Qur'ani, dan Qur'ani shine ilimi na farko. Amma sai ga ɗaliban ilimi ba ruwansu da Qur'ani, wasu daga cikin malaman ma ba ruwansu da Qur'ani. Ko mutum ya san bai iya ba kuma ba zai je ya koya ba. Allah shi da mu. Sujudu shukuri, sujadar godiya. Kana neman wani abu Allah ya yi ma. Misali ka daɗe kana son aure baka samu ba, ran da aka ɗaura farin cikin nan kawai sai kai sujudu shukuri, ka sunkuya kai sujuda ka gode wa Allah. Muna gane ha? Yustahabbu liman waradat alaihi ni'ma, an so ga duk wanda ni'ima ta biyo ta kansa, aw duf'at anhu niqma, ko aka janye masa wata musiba, aw bushira bima yasurruhu, ko kuma aka bashi labarin abin da ya sa shi farin ciki. A ce ma kana zaune kana neman ɗa, sai kuma dama a ce a ranka ka fi son namiji. Kawai sai wani yaro zai ce ma baba umma ta haihu, mai ta haifa namiji, kaga ai zaka ji daɗi, to sai ka sujudi shukuri. Amma baba wanda baya so a haihu ba, ka san wani an ce wai talauci ya dame shi, sai ɗan sai zo da gudu ya zo ya ce mai baba umma ta haihu, ya ce na ji.
Can na biyu zai ce mai ba ta ƙara, ya ce ba sai je ta yi ba. Ka Allah raba mu da talauci. To duk wanda ya samu wata ni'ima ko aka tare mai wata musiba ko aka bashi labarin abin da ya ji daɗi, to an so an ya khirra sajidan, ya rankwafa ya yi sujuda, iktida'an bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, dan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Bakra anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza atahu amrun yasurru. Manzo Allah sallallahu ya kasance idan wani al'amari da yasa ya ji daɗi ya zo masa, an gane ko, wani abu da zai sa shi ya farin ciki ko ya farin ciki da shi ya zo masa, karra sajidan, sai manzo Allah ya sunkuya yi sujuda shukran lillahi tabaraka wa ta'ala, dan nuna godiyarsa ga Allah. Da kira sujudu shukuri. In dai wani abu ya burge ka sai ga an yi. Wani sa'an har yan bal musulmi ma sai ga mutum ya je ya jefa ƙwallo a raga sai ya koma sujudu shukuri. To ya halaccin wannan? In bal ya halatta, ya halatta yi. In bal bata halatta ba, bai halatta yi ba. Shine kawai. In dai bal ta halatta, to dan bal ya ci sai ya sujudu shukuri. In bal bata halatta ba, to dan adam ko ya ci ba zai sujudu shukur ba. Sai ya ce hukumuhu, hukuncinsa, hukumu sujudi tilawa, hukuncin sujjadar tilawa. Mustahabbi ne, an so ka yi, in ba kai ba babu laifi. To kaga abin da zai burge ka da Ahlus sunna, malam bayan ya faɗi wannan sujudu shukuri sai danganta ta zuwa ga hadisi. Wannan yana ana yin da'awa ne da Qur'ani da hadisi. Kuma duk wani ilimi da zai taimaka maka fahimci Qur'ani da hadisi zaka yi shi. Kuma da wannan ne al'umma za ta gyaru. Kuma da wannan ne za mu fita daga cikin hatsarin da muke ciki. Tabbas Najeriya tana buƙatar addu'a. Wallahi matsalar Najeriya ta fi ƙarfin matsalar yunwa. Matsala ce da an seta arewa akan wani gwadabe da zai sa wani lokacin lokaci kankane in ba mu hankali ba, wallahi sai mun ruguji. Wallahi sai mun rushe gaba ɗaya, sai ka rasa inda zaka zauna. Sai ka rasa. Da haka za ga ya zama wajibi ga shugabanni na ko'ina na siyasa wanda suke shugabanci na kowace jam'iyya na kowane gari, wallahi wajibi ne sai sun haɗa kai sun ceto talakawa daga bala'in da suke ciki. Domin duk abin da suke samu a duniya dukiyar talakawa ce. Yanzu ku tuna lokacin da talakan Najeriya yana samun abinci, yana samun magani. Dan Allah, ga talakan Najeriya yana bore ko yana zanga-zanga? Baya yi. Da haka a wani lokacin in ka ce da 'yan zanga-zanga kasi, ba wai kana cewa kasi ba ne dan ba su da haƙƙin yi. A'a, kana cewa kasi ne dan kan ɓata gari su shiga su lalata al'amura, ɗan yanayin da ake ciki ma su lalata shi. Amma duk wani laifi da shugabannin Najeriya za su yi musu bore, wallahi sun yi shi. Tun daga 99 suke sace dukiya al'umma, sun tsaya ta ƙasar. Mu 'yan arewa shugabanninmu sun tsaya a matsalar kowa sai ya zama shugaba, kowa sai ya zama jagora. Su sun haɗa kai. Yanzu kudu noman da suke yi, ka ba da shekara 5 sai mun zo muna neman abinci a gurinsu. Saboda mai? Saboda mu duk guraren noman namu an seta mana bandit, an seta mana insecurity, ba dama mu je mu noma. Su kuma suna raya gurinsu suna yin noma. Su duk inda gansu shugabanninsu na siyasa ko suna faɗa suna iya haɗuwa su kawo wasu ga garinsu ci gaba. Amma mu shugabanninmu in suna faɗa, hatta haƙoƙin musulunci ba sa iya ba juna. Wani za ga wani saboda Kwankwasiya ko Gandujiya za a yi wani mutuwa ba zai je mai ta'aziyya bayan haƙƙi ne. Zai ga wani ba zai mai sallama ba, zai zagi wani, zai ci mutuncin wani, kai zai iya zubar da jinin wani. Bayan manzo Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun alaikum. Kuma wannan talakan da ake sa a cikin wannan matsalar, wallahi ba wanda yake morar abin da gwamnatin take yi, ko wacce ta yi da ko wacce take yi yanzu. Sai dai kawai ka ji a rediyo wani ya saci kuɗi biliyan kaza, wani ana tuhumarsa da biliyan kaza, wani shinkafa buhu kaza, wani kaza buhu kaza, duk sun sace. Ku kuma sun baku kuna nan kuna rigima da juna. Wani yana nan yanzu su ne da gwamnati, kai kuma ba ku ne da gwamnatin ba, amma da kai da shi ba wanda ya mori mora naira ɗaya har yanzu. To me amfani yana da gwamnati bai mora ba? Ina amfani? Ba ta da wani amfani. Lahira za ka je a saka ma? A duniya za a saka ma. Kuma duk yadda kake gani a wani lokacin fa, Wannan shugabannin siyasar su ba sa gabar da za a gan za ga suna kashewa, suna tafa, suna dariya, saboda wancan ya san lokacin ina kai na ɗebi abin da zai ishe ni, yanzu na bari kai ma ka zo kana ɗiba abin da zai ishe ka, mai na bakin ciki. Duk irin abu ɗaya ne, ba sa ba wani bakin ciki, saboda wannan ya ɗiba yana kula da rayuwarsa, kai kuma dama yanzu ka shigo, kai ma kana ɗiba gwargwadon iko. Eh, kana ɗiba gwargwadon iko. Amma ku talaka kullum a haɗa ku rigima. In an ba da palliative, yanzu an ce za a raba mutane 23,000 palliative daga federal gama, bayan Kano muna da mutane sun kai miliyan 20, za a raba 23,000. Me amfaninsa? Bai da amfani. Wani ma an bayar, shugabannin su suke cinyewa, su sace dukiyarku, su sace kudadenku, su jahiltar da kwakwalenku, su cutar da iyayenku, amma still ku zo kuna bin su, kuna faɗa da juna, kuna zagin juna, kuna gaba da juna, bayan Allah ya hana ku wannan, amma saboda waɗancan shugabannin siyasa kuna yi. Su ka iri ɗaya ne. Yau wanda ya yi gwamnatin Gandujiya ta wuce, yau in ya dawo cikin Kwankwasiya sai an kimanta shi, an daraja shi. Kai da ka tsaya kana ihu kana zage-zage akai, ba za a mutunta ka ba. An gwamnatin Gandujiya ce, yau ɗan Kwankwasiya babba ya fita ya koma can, sai sun mai da shi ɗan uwa. To wallahi mu shiga taitayin mu, kan mu zo duniya mu sha wahala, mu je lahira kuma a gama da mu. Abin da ya kamace mu shine mu tsaya mu nutsu, mu nema wa kanmu yanci. Kuma in muna son mu fita daga bala'in da muke ciki, da malaman al'umma, da shugabannin al'umma, da masu kuɗin al'umma, da 'yan bokon al'umma, da talakawan al'umman nan ta arewa, wallahi sai sun haɗa a waje ɗaya, sannan za su iya maganin makircin da aka yi musu. Wallahi da kun san girman makircin da aka yi mana, ba za ku iya bacci ba. Wata rana wani daga cikin shugabanninmu na Izala yake bani labari, ya ce sun yi mitin da wani, yana gaya musu cewa bala'in da ke tunkaro arewa, da kun san abin da na sani da ba za ku iya yin bacci ba, saboda an seta mana makirci ya kama mu. Wallahi wata magana ba ta faɗa ba ce wajen karatu, amma dai abin da mu ce shine an seta mana makirci ya kama mu. Wallahi in aka ci gaba da haka shekara 5, shekara 10, za mu zama destroyed, sai dai in Allah ya kama da ɗauki da agaji. Don haka da shugabannin siyasa, da shugabannin mulki na arewa, da malamai, da masu kuɗi, da 'yan boko, da kuma matasa, wallahi malam sai an haɗa a guri ɗaya, an yi tunani, an san abin da ya kamata a yi. In ba a yi ba, to bala'in da yake gaban mu Allah ne kadai zai mana maganin sa. Shi kuma Allah ba zai mana magani ba sai mun tashi mun yi abin da ya dace. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.